A Najeriya, adadin mutanen da suka mutu a harin da mayaka masu alaƙa da IS suka kai a Maiduguri ya ƙaru zuwa 69. A Sudan ta Kudu kuwa, ɗaruruwan mutane sun yi zanga-zanga a kusa da shalkwatar sojojin a Khartoum don nuna rashin yardar su da shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya tun bayan hamɓare Umar al-Bashir. Sai Kenya, inda 'yan kasuwa da ke gabashin birnin Kisumu ke kwashe burbushin da suka rage na kasuwar da gwamnati ta ruguza don yaƙi da yaɗuwar coronavirus. Idan muka leƙa Morocco kuwa, Firaministan ƙasar Sa'id Edwin El Usman ya shaida cewar ƙasar na shirin sassauta dokokin takaita zirga-zirga, inda wasu birane kuwa za su ci gaba da zama cikin kulle. Sai Afirka ta Kudu, inda ake ci gaba da kulle iyakoki da hana motsin jiragen sama don yaƙi da COVID-19. Ƙasar na samun biliyoyin daloli ta hanyar yawon buɗe ido.